Duba gaba, saman dutse muke a ƙasan nan.
Eh,
Ƙasan nan za ka iya.
Abun nan ya gaskiya wannan ɗin nan ya yi sama sosai. Baya ganuwa ƙasa.
Wannan motocin tsayawa suke a garin can.
Eh, a wancan garin ba. Shi wancan garin da ake ce masa Chicoutimi ma ai akan nan yake. Chicoutimi, amma ina tsammanin Chicoutimi a Saguenay ne ma. Chicoutimi. Wannan garin ba Chicoutimi.
Yanda duwatsun nan suka
Wallahi ka duba gani fa.
Na ruwa.
Haka a can Centrafrique, a garin da muke na Ndélé nan. Yadda dai kaga Nuzam ɗin Quebec, hakan Ndélé take, tana cikin abun nan haka rami. Sama na duk dutse ne a kewaye. Dutsunan amma sun ɗan ɗara na nan ma girma ba. Na Ndélé na sun ɗara nan girma don wannan suna da volume haka kaman yana da ƙasa haka.
Abin da yasa kake ganin nan ɗin ba su da girma saboda kana mota ne. Sannan kuma abu na biyu, kwaltan yawanci yadda ake ana tara mata ƙasa tana Saboda wannan.
Eh, to haka ne. Ana tara mai ƙasa. Gaskiya ne, saboda yayi tudu sama ba.
Saboda yayi tudu, ba haka ba kankara in ta narke za su mutane su tafi cikin
Kuma a Niger ma a wajen inda ƙauyen su tsohona ina gaskiya nan ma akwai wani dutse, gaskiya fa akwai shi tsayi nan bayan garin kawai yake. Wallahi a garin nan wannan Gitta, a Gitta, karkaran Mazamni da Shiri Kuikam. Daga nan ne zaka bullo ta gari wannan hanyar Dogon Dutse, sai ka bulla karkarar su Gidimuni da su Guidiguir haka.
Idan mutum ya bi hanyar nan, ka san kwalta ɗaya ce ai ba.
Eh, kwalta ɗaya ce.
Duk wasu nan garuruwan
Har ka shiga har wasu garuruwan duk a gefe suke. Akwai wani gari in ka fito daga cikin Duka cikin ruwa ne.
Duba gani wannan duka cikin ruwa ne.
Wani gari in ka fita daga cikin Gidimuni, ba miƙe akan kwalta ba, za ka fita dai haka bayan wannan ta ɓangaren dama. Akwai wani gari da ake ce masa Dagillam, shi ma nan mun je cikin shi. Nan mun taɓa kwana a ciki a lokacin da muna tafiya, nan mun kwana a ciki tukun muka wuce. Ana ce mai Dagillam. Akwai bare-bari, akwai Hausawa dai haka, amma bare-bari sun fi yawa. Bare-barin sun fi yawa a ciki. A Dagillam ne da muka je, da wasu suka gane mu, da suna da maciyarsu, suna cin abinci a masallaci, a ƙofar masallaci. Lokacin da suka gane mu na a ranan, kowa ya ci abinci a gidansa fa gaskiya. Ba sa son baƙi nake gani.
Bare bari kenan.
Bare-bari ne, ba sa son baƙi.
Su ne bare barin ainihi.
Kai, ba sa son baƙi. Da muka zo in nan ba, kawai suka shige da suka, kowa ya tsaya a gidansa ya ci abinci na yake ya fita da abincinsa a nan a inda suke ci. Da na tambayi wani, na ce masa za mu samu, na ce masa za mu iya samun abun da zai abinci dai haka wanda za mu sayi. Sai ya ce mun kai babu, sai dai in ko gari. Na ce masa gari kuma? Ya ce garin kwaki. Na ce to shikenan. Amma akwai wani shi kuma yana cikin gida, da ya ji muna neman garin kwaki, gaskiya shi kuma ya kyautata mana, ya ɗauko mana abinci ya kawo mana. Garin ma da muka sayi ba mu samu mun ci ba. Amma 'yan maciyar wannan wanda suke cin abinci a masallacin nan, gaskiya a ranar kowa abincinsa ya ci a gida. Kai.
Ku me kai ku?
Mu tafiya ne muke fa, muna kan tafiya ne.
Kai da babanka ne?
Da ni da babana kuma da ɗan wana, mun fito ne daga Damagaran.
Babanka ya san komai.
Ya sani.
Ya ku ne.
Ya da mu ne, mu ne ba mu san komai ba. Farkon tafiya ta kenan. Wallahi.
Gaskiya tsohon ka yayi ƙoƙari.
Hmm?
Tsohon ka yayi ƙoƙari da ya kai ka.
Wallahi yayi ƙoƙari da mun ka je.
Kuma kai kaɗai ne a wajensa.
Ni kaɗai ne, ni kaɗai ne wallahi. Da muka je garin Ya?
Ya haifi shegen bana. Ya haifi shegen bana.
Da mun ka je wani gari ana ce mai, idan kusa da garin dai nasu, ana ce mai garin, ana ce mishi wani garin buzaye ne haka. Mun ka zauna a nan, sai ka san mutum in bai san ka ba, da Larabci suke cewa in mutum bai san ka ba, ba zai iya kama ka da hannu biyu ba. To da mun ka tayi mun ka zauna a wannan garin, muka yi sallah a zahar, sai wani bawan Allah ya tambaye mu, ya ce, ya tambayi tsoho na ce, to kai tsoho, yanzu kana yawo kai baka san ko ina ba, kana yawo kai kadai, daga kai sai wa'annan 'yan yaran, kana yawo da su haka, ai abun ba da Eh, hada dan wana na ce maka ai.
Hada ƙaninka kuka tafi kenan?
Sai tsoho ya ce ai Eh, yana nan, yana nan.
Wanka yana da rai? Ko shi amma mamar ku daban ko?
Eh.
Amma shi a Damagaran yake?
A'a, shi ma can yanzu haka yana can Centrafrique yanzu haka.
Amma.
Mamar ku daban.
Mamar mu daban, eh.
Shi kaɗai ne shi kuma?
Shi kaɗai ne, amma shi dai kawai wana ne, amma ka san agola ne. Ba dan mahaifina wanda ya haife shi ba, agolan shi ne, ana ce mai Musa.
Ya yarda da shi, babanka ya yarda da shi.
Haka.
Haka har ya ɗauke shi.
Eh, haka aka yi. Sai tsohona ya ce ai ni na san wurare a nan. Yanzu ma kawai hutu ne muke za mu tafi. Ai ina ne garin naku? Ya ce garin namu a nan Gidda ne. Ya ce ok, garin ku Gidda ne? Ya ce to kai tsoho, ina son tambaye ka, a Giddan wa ka sani? Sai ya ce masa in na ambata maka ai su za ka sani. Ya ce masa da farko sunana Umar Sale, Umar Sale Jibrin. Idan kun san Malam Sale shine limamin Gidda. Sai ce oh, ai na san Malam Sale. A lokacin muna ƙanana, ya ce mahaifinmu yake haɗa mu tare da shi muke zuwa Kano mu yi sarin kaya. To ka sani a da nan ba su ɗauke mu wasu mutanen sani ba. To da tsohona da faɗa mai da yake ya san tsoho, ya san kakana ina. Sai aka kawo mana abinci, komai aka kawo mana mun ka ci abinci. Sai ya ce masa a yanzu dai wa ka sani? Sai ya ce na san wani abokina ana ce masa Kagu. Ya ce Kagu ko yanzu yanzu ne ya tashi daga nan. Ya ce a wani ya je ya kira shi, ko da wani ya tashi sai ya ce a ya shige garin naku can ya dawo. Daga nan sai muka ƙarasa daga garin nan suka ce to tun da haka ne akwai wanda zai tafi garin naku can.
Ya da kaje kaga yan uwa?
A'a, ana zance. Ai na je na ga yan uwa kam alhamdulillah.
Kuma yanda bisa alamu yanda nake ganin ka, duk da ban ma san babanka ba, ina kuna da kama da shi.
Haka ne. Haka ne. Wallahi mutane sun
Saboda na ga ba kai kama da mamarka ba, amma kuma ruwan naka kamar da Damagarawa ne hak.
Haka ne.
To kenan da kana da ruwan Damagarawa kenan babanka ne hak.
Gaskiya ne.
Wallahi.
Sosai.